ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو أصابت شابير رمضان، هجرة تدبودة 446، ya dace da 15 ga watan uku shekara ta 2025. Za mu ci gaba da tafsirin Suratu Shura daga aya ta 7 insha Allah. Shi wannan karatun Allah maɗaukaki yana tuna mana makoma biyu ne na ɗan adam a kiyama. Ana tunatar da mu makoma biyu na ɗan adam a ranar tashin kiyama. Allah Maɗaukaki ya ce wa kazalika auhayna.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير.
Allah Maɗaukaki ya ce wa kazalika, wato misal zalikal iha'i, kamar wancan wahayi da aka yi ma annabawa magabata, auhayna ilaika, kai ma irin haka muka yi wahayi gare ka. Allah yana magana ne da Annabi Muhammad. Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce mar wahayin da muka yi maka irin wahayin da muka yi kafin zuwanka ne. Nan ma dai kaga ana gaya wa Annabi ba shine farko ba. Allah ya aiko wasu manzanni kafin shi. Allah ya yi wahayi ga wasu manzanni irin wahayin da ya masa. To shine ya ce auhaina ilaika qur'anan arabiyya, muka yi maka wahayi, wato muka yi wahayin abin karatu na larabci gare ka, shine alqur'ani. Allah ya yi wahayin alqur'ani ga Annabi Muhammad. Me yasa ya bashi alqur'ani? Sai ya bayyana dalili. Ya ce litunzira ummal qura, domin ka yi gargaɗi ga uwar alƙaryu wa man haulaha, da garuruwan da suke kewaye da ita. Allah ya ba mu annabi alƙur'ani don me? Don annabi ya yi gargaɗi ga mutanen da suke zama a uwar alƙaryu. Idan aka ce uwar alƙaryu, sai aka ce wa man haulaha, da mutanen da ke zama a kewayen uwar alƙaryu, kaga ya zama jami'ul ardi. Kenan Annabi Muhammad ya isar da alƙur'ani ga duniya gaba ɗayanta.
Wannan aya take nuna dalilin saukar da Alkur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda a samu gargaɗi. Gargadi gawa mutanen da ke zama a Ummul Qura cewa akwai azaba mai tsanani in lam yu'minu, in ba su yi imani ba. Saboda haka duk wanda bai imani da Alkur'ani ba, to Alkur'ani yana tabbatar masa azaba tana jira sa a kiyama. Wannan shine wuri na farko da Allah ya kira Makka da suna Ummul Qura. Haka nan a Suratul An'ami aya ta 92, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, ga wannan littafin mun saukar da shi mai albarka, musaddiqul ladhi bayna yadayhi, mai gaskanta littafan da suka zo kafin shi. Kaga wancan ayan sai ta fassara wannan da aka ce kazalika auhayna ilayka, kazalika, saboda Alqur'ani yana gaskanta waɗancan, sai zama wahayin iri ɗaya ne. Allah ya saukar da Alqur'ani ya ce walitunzira ummal qura wa man haulaha, nan ma a Suratul An'ami aya ta 92. Kaga da wannan aya ta 7 ta Suratul Shura da kuma wancan aya ta 92 ta Suratul An'ami duk suna tabbatar da Makka tana da sunan Ummul Qura. Sai Allah ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi wa hum ala salatihim yuhafizun. Me yasa aka kira Makka uwar alƙaryu? Wannan zaka ga bayaninsa a littafan tafsiri daban-daban. Duk littafan tafsiri sun yi ƙoƙarin bayani a kai. Misali, al'imam Fakhruddin Razi a tafsirinsa a Tafsirul Kabir, yana juz'i na 8 shafin 129. Al'imam Razi ya ce sun miyar bi hadal ismi, abin da ya sa Allah ya kira Makka uwar alƙaryu, li'annaha aslu kulli balda, saboda duk wani gari a duniya asalinsa Makka ne. Duk wani gari a duniya asalinsa Makka ne. Wa minha duhiyatul ard, lokacin da Allah ya halicci duniya, lokacin da Allah zai halicci ƙasa, bigiran da ya fara yi shine bigiran garin Makka. Saboda haka sai da aka tsara Makka, daga jikin Makka aka fitar da kowane gari. Sai ce saboda haka yasa in ka dubi kalmar da Allah ya kira Makka uwar alƙaryu, ai za ka iya ganewa. Wali hadha ma'ana yuzaru zalika al-mawdi'u, saboda haka yasa da gabas da yamma da kudu da arewa zaka ga mutane na ziyaran wannan gari min jami'i nawahil ardi, daga dukkan sassan duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, duk inda musulmi yake yana so ya je garin Makka. Me yasa? Saboda ita ce uwar alƙaryu. To wannan bayanin al-Imam Razi. To kuma akwai malamin da ake kiransa Abubakar bin Zaidin Aljura'i, ya rasu a hijira ta 883, kamar shekara 563 da suka wuce. Allah ya mishi rahama. Yana da littafi da ake kira Tuhfatur Raki'i was Sajidi bi Ahkamil Masajidi. Ya rubuta littafin ne game da masallatai. In ka dubi shafin 134, ya bayyana dalilin da yasa aka kira Makka uwar alƙaryu, tunda Allah ya faɗa sau biyu a cikin Alƙur'ani, kuma Makka ce. Ya ce wa fi tasmiyatiha bi zalika arba'atu aqwalin, an samu fahimta ta kai kashi huɗu dalilin da yasa Allah ya kira Makka uwar alƙaryu. Na ɗaya, li'anna al-ardha duhiyat min tahtiha, kamar yadda al-Imam Razi ya faɗa a tafsirinsa. To asali ma wannan fassaran Abdullahi bin Abbas ce. Ya ce wannan fassaran ta Abdullahi bin Abbas ce, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga sahabi ne ya ce Makka ita ce asalin biranen duniya. Abin nufi, sai da Allah ya fitar da bigiran Makka sannan aka tsara doron ƙasa, duk wani gari ma aka yi mishi nashi gurbi. Wannan da ɗaya, wa ya faɗi wannan? Abdullahi bin Abbas. So kaga fahimtar sahabi kuwa fahimta ce mai girma. Na biyu, li'annaha a'zamul qura, ana cewa saboda ita ce alƙarya mafi girma, mafi girma. Dan idan ka ɗauki wani gari ka ce wannan garin ya fi girma, za ka samu a wani lokaci ne, wani lokaci kuma an fi shi. To amma ka ɗauki Makka, tun da aka halicci duniya Makka na nan har zuwa yau. Saboda ka koda a wani lokaci girmanta bai kai Sauran birane ba. Har yanzu dai ita ce Ummul Qura, saboda ko ka in wani birnin ya fita da faɗi, to kuma ta fi shi da daɗewa da shekaru. Na uku, wakila li'anna fiha baitullah. Me yasa aka kira ta uwar alƙariyu? Sai aka ce saboda akwai ɗakin Allah a nan, akwai ɗakin Allah. To bisa al'ada, innal malika wa baladahu muqaddaman ala jami'il amakin. Bisa al'ada, inda shugaban ƙasa yake zaune, to nan ne babban birnin ƙasa. Wannan al'ada ce ta mutane. Walillahi masalul a'la. Idan aka ce Allah aka kira Makka da akwai ɗakin Allah, to ai kaga ko babu wani kuma birni a duniya da za a ce yana da girma, tunda mahallicin duniyar gaba ɗaya ya kira ɗakin da yake maka ɗakinsa. Wani gari ne kuma za a rinjayar da shi akan garin da ya zamanto akwai ɗakin Allah? Shi ne malamin ya ce saboda haka yasa wannan yasa ake gabatarwa ala jami'il amakin. Wa summiya umman li'anna al-umma muqaddama. Ana kiranta uwar alƙariyu saboda ai uwa tana gaba da kowa, kamar yadda Allah ya faɗa. In aka ce ma Makka uwar alƙariyu, to ai babu wanda yake gaba da uwa. To sannan sai ya ce wakila li annaha qiblatun. Kuma in ka lura, saboda Makka ita ce alƙibla ta ummuha jami'ul umma, duk inda musulmi yake idan zai yi sallah sai ya fuskanci Makka. Kaga ta zama uwar alƙari. Wannan yasa zaka iya fahimtar dalilin da yasa Allah ya kira ta da wannan. Wakila li anna ahlal qura yarji'una ilaiha fi ad-din wa dunya. Ya dinga kirgawa, wallahi a littafin sai da ya ƙirga sunan Makka guda 61. Sunayen Makka sai da ya ƙirga guda 61 a wannan littafin. Allah ya mishi rahama. To ba shi kadai ba ne, kusan duk wani malami da ya rubuta littafi akan tarihin Makka, saboda akwai littafai da aka rubuta a tarihi, akhbaru Makka, akhbaru Makka, akhbaru Makka, kuma da wannan sunan. Sannan kamar misali akwai Muhammad bin Yusuf As-Salihi, yana da littafin Subulul Huda war Rashadi, wannan ana samun sa, kuma magana da ya kawo sai zamanto iri ɗaya da na wancan malami. Za ka gan shi a mujallar na farko shafin 195. Hakanan al-Imam Nawawi a littafin Al-Majmu yana daga cikin daɗaɗɗun malamai da suka yi magana game da sunayen Makka. Ya ce wala yura fil biladi baldatun aksara asma'in min Makkata wal Madina. Malamai a musulunci ba sa ganin akwai garin da sunayensa suka yi yawa fiye da Makka da Madina. Babu wani gari a duniya wanda za ka samu yana da sunaye da yawa wanda yawansu ya kai na Makka da Madina, ba a gani. Sai ce mai likaunihima ashrafal ardi, saboda ai duk duniya babu wuri mai daraja da ya wuce guda biyun nan: Makka saboda ɗakin Allah, Madina saboda kabarin manzon Allah. Don haka yasa Makka da Madina suna da sunaye da yawa. Ce falahuma asma'un kasira wa qad qalu kasratul asma'i. Kuma ai malamai sun faɗa ta inda ake gane darajan abu ta yawan sunan shi. Kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan suna yana nuna darajar mai suna. Don haka yasa in ka dubi sunayen manzon Allah suna da yawa, saboda me? Manzon Allah ya fi kowa daraja. In ka dubi Allah subhanahu wa ta'ala yana da sunaye da yawa, ai babu kamar Allah. To idan ka dubi Alqur'ani yana da sunaye da yawa. So duk abin da aka ce maka yana da sunaye da yawa, to za ka samu yana da daraja mai girma. To don haka yasa Makka da Madina suka fi kowane birni yawan suna. Kuma a cikin Alkur'ani kawai za ka cire, sai da Limamu Nawawi ya ciro sunaye guda 16 inda yake kirgawa a Kitabul Majmu. Haka nan akwai Muhammad bin Abdullahi Zarkashi. Al-Imamu Zarkashi yana da Kitabu Ilamis Sajidi. Kitabu Ilamis Sajid akwai babi da yayi, babu fi zikiri asma'i Makkata, yana shafi na 78. Shi kuma sai da ya ƙirga sunaye guda 31. Sannan akwai malamin da ake kira al-Imam Muhammad bin Hassan Al-Fasi, Mai littafin tarihin Makka, Al-Aqdus Samin, Al-Aqdus Samin fi Tarihi Balad Al-Amin, nan ma in ka duba zaka gani. To Allah dai abin da ya faɗa mana a wannan aya shine ya saukar da Alƙur'ani, ya yi wahayinsa ga Annabi Muhammad saboda manzon Allah ya yi mene? Ya yi gargaɗi ga mutanen Makka da biranen da suke kewaye da Makka. Kaga kenan wannan aya tana daga cikin ayoyi da suke tabbatar da manzancin Annabi Muhammad ga duniya gaba ɗayanta. Wato Annabi Allah bai bashi don Larabawa ba, ya ce Ummul Qura wa man haulaha. Kaga ya nuna cewar duk duniya kenan. An saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad saboda ya gargaɗi, ya ce wa tunzira yawmal jam'i, kuma ka yi gargaɗi game da ranan haɗuwa, ranan taro, la raiba fihi, babu ko kwanto game da zuwan wannan ranan. Fariqun fil jannati, wani sashi zai shiga aljanna, wa fariqun fis sa'ir, wani sashi kuma wuta za shi. Allah ka tsare mu. Kaga kenan an saukar da Alkur'ani saboda me? Saboda a tuna mana makomar mu ta ranar tashin kiyama. To wannan shine abin da Allah yake karantarwa a nan. Ya saukar da Alkur'ani domin a tunatar da ɗan adam makoma biyu da ke gabansa, babu na uku, guda biyu ne. Ko dai mutum ya dawwama a aljanna ko kuma mutum ya dawwama a gidan wuta. Kaga akwai abin tsoro. To ya samu hadisai waɗanda suka ƙara faɗaɗa bayanin wannan ayar, kamar misali hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yu'ta bil mauti, bayan yan aljanna sun shiga aljanna, yan wuta sun shiga wuta, Allah ya tsare mu. Za a kawo mutuwa ka hay'ati kabashin amlaha. Annabi ya ce yanda kaga suran rago mai launin baki da fari, wato Allah zai mai da mutuwa ta koma sura ta rago. Idan aka zo da ita, fayunadi munadin, sai a ji wani mai kira yana kira, ya ahalal jannati, ya ku yan aljanna. Fa yashra'ibuna, manzon Allah ya ce sai kaga suna ta leƙowa, yamuduna anaqahum wa yarfa'una ru'usahum bin nazari, suna leƙo kawunansu, suna ɗago kai, waye mai kira? Wannan ya nuna shi idan kana cikin aljanna zaka iya ganin wajenta, zaka iya gani. Babu wanda ya san tsarin aljanna sai Allah. To amma dai bayanin da annabi yake mana yake tabbatar da za a kira 'yan aljanna kuma za su ji kiran. Fa yaqulu, sai ya ce, hal ta'rifuna haza, ko kun gane wannan? Sai ya nuna wannan ragon wani ne, ba mamaki wani mala'ika Allah zai sa yi wannan aiki. Za a mai da mutuwa ta koma sura ta rago, sai wannan mala'ikan ya kira 'yan aljanna. Idan sun leko, kaga 'yan aljanna za a fara kira, sai a tambaye su, ko kun gane wannan? Za su ce na'am, ƙwarai ko, hadal mautu, ai wannan mutuwa ce, ba wanda bai dandana ba, duk mun sani. Wa kulluhum qad ra'ahu, haka manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah ya ce ai kowa dukkan su 'yan aljanna sun ga mutuwa. Summa yunadi ya ahlan nar, to sannan sai shi wannan mala'ikan ya kira 'yan wuta, ya ku 'yan wuta. Fa yashra'ibuna, sai su leko, wa yanzuruna, suna kallo. Wannan shi ya nuna maka kenan a wutan ma 'yan wuta suna samun damar leƙawa waje. Fa yaqulu, sai wannan mala'ikan ya ce, hal ta'rifuna haza, kun san wannan kuwa? Fa yaquluna na'am, za su ce ƙwarai mun sani, hazal mautu, ai wannan ita ce mutuwa. Sai annabi ya ce wa kulluhum qad ra'ahu, dukkan su kowa ya ganta. Shine sai manzon Allah ya ce fa yuzbahu, sai wannan mala'ikan ya kwantar da ragon sai ya yanka. Kaga an yanka mutuwa kenan. To mutuwar da ita ke raba ka da rai an yanka ta. Saboda haka sai ya ce bayan ya gama yankawa, ya ahlal jannati, ya ku yan aljanna, khuludun fala mautun, dawwama ce ba mutuwa. Ai mutuwar kun ga na yanka ta yanzu. Ya ahlan nari, ya ku yan wuta, khuludun fala mautun, dawwama ce babu mutuwa.
To sai manzon Allah ya karanta aya ta 39 ta suratu Maryam, wa anzirhum yawmal hasrati, kai musu gargaɗi game da ranar nadama. Iz qudiya al'amru, lokacin da aka gama hukunta al'amura, wa hum fi ghaflatin, alhali yanzu suna cikin gafala, wa hum la yu'minuna, alhali a yanzu sun ki su yi imani. Wato akwai ranar nadama, ranar da Allah yake hukunta al'amari. Wannan shine abin da ake tsoro ga ɗan adam. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu nari yadkhuluha al-jabbarun, hadisi na 2849, yana Sahih Bukhari, inda al-Imam Bukhari ke fassara ita waccan aya ta suratu, yake cewa suratu Maryam, wa anzirhum yawmal hasra. Al-Imam Bukhari ya masa babi na fassara, hadisi na 4453. To wannan hadisin riwayar Abu Sa'id al-Khudri kenan. Akwai kuma riwaya ta Abdullah bin Umar, shi ma sahabin manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam a riwayar Abdullah bin Umar, manzon Allah ya ce yadkhulu ahlul jannati aljannata, yan aljanna za su shiga aljanna, Allah ka samu ne. Wa ahlun nari nara, yan wuta za su shiga wuta, Allah ka tsare mu. Haka annabi ya faɗa. Annabi ya ce yan aljanna su shiga aljanna, yan wuta su shiga wuta. To sai ya ce thumma yaqumu mu'azzinun bainahum, sai a samu wani mai shela wanda zai yi sanarwa a tsakanin wuta da aljanna. Ya ahlan nari la mauta. Kaga shi kuma riwaya ta Abdullah bin Umar da yan wuta aka fara, ya ku yan wuta, babu fa mutuwa daga yau. Sannan ya ce ya ahlal jannati la mauta khuludun, ya ku yan aljanna babu mutuwa, dawwama ce kur. Wannan riwaya ta Abdullah bin Umar tana Sahih Bukhari kuma tana Sahih Muslim. Al-Imam Bukhari ya kawo a babin da yake magana mutum 70,000 waɗanda za su shiga aljanna babu hisabi, shine hadisi na 6178, yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya jera shi da hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Shine a hadisin Abdullah bin Umar aka samu ƙari da manzon Allah yake cewa idan aka yi haka, dan zaka ce to me zai sa, me hikimar haka? Ba shakka akwai hikima. Idan aka ce an yanka mutuwa, to sai manzon Allah ya ce fa yazdadu ahlul jannati farahan, yan aljanna za su ƙara farin ciki, murna. Saboda in kana tunanin ka shiga ni'ima, ba mamaki wani tunanin ya zo akan cewar akwai ranar da za a kore ka ko za ka mutu, domin mutuwa tana raba ka da daɗi ai. To amma sai gashi mutuwar babu ita, kuma babu ranar fita, kaga ni'imar kenan mutum zai dawoma a cikinta. Sai manzon Allah ya ce wa yazdadu ahlun nari khawfan huznan ila huznihim, sai yan wuta su ƙara baƙin ciki akan baƙin cikin da suke tare da shi. To wannan hadisin wallahi akwai mutane waɗanda ke ƙoƙarin raddi a kansa, ba kuma tun yanzu ba, tun zamanin farko da yake an samu wato an samu wasu aƙidu waɗanda suke inkarin abin da ya saba ma tunaninsu. Saboda haka yasa Ibn al-Qayyim Jawziya a littafin Hadil Arwahi yayi gargaɗi game da mutumin da zai shakka dangane da waɗannan hadisan. A ce maka da a yanka mutuwa, in kai shakka babu shakka mutum imaninsa ya shiga haɗari. Yana cikin imani da ranar ƙarshe, yana ƙarƙashinsa. Saboda ka babu wanda ya san me zai faru a kiyama banda Allah. Rayuwar kiyama ba za ka suranta ta da rayuwar duniya ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa hadha al-azanu, kaga cewa da aka yi za a yi shela, wa in kana bainal jannati wan nar fa huwa yablughu jami'a ahli al-janna. Kar ka ɗauka wai gidaje ne ƙanana guda biyu, saboda haka in an yi shela mutane gida biyu za su ji. Yace ba ƙaramin tazara ba ne, ba ƙaramar tazara ba ne tsakanin aljanna da wuta. To amma kiran da za a yin, duk wanda ke aljanna zai ji wannan kiran, haka ma duk wanda yake wuta. Fa huwa yablughu jami'a ahli aljannati wan nar. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wa zalika haqiqa, yanda annabi ya faɗa kuma haka din ne, gaskiya ne. Za a kwala kira yan aljanna yan wuta.
Yace la khayala, wannan ba wai tatsuniya ba ne, wannan ba surkulle ba ne, wala tamsilin, kuma ba wasan kwaikwayo ba ne. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wallahi gaskiya ne, kama akhta'a fihi ba'd an-nas, saboda haka yasa aka samu wasu waɗanda suka yi kuskure game da wannan hadisin, khata'an qabihan, mummunan kuskure, suke cewa ai mutuwa ai ba halitta bace, idan an cire rai daga jikinka kawai dai rai ya rabu da kai, saboda haka yasa ka mutu. Suka fara amfani da kwakwalwarsu. Shine Ibn Qayyim Jawziya ya ce to ta inda halaka ta shigo musu kenan, annabi ya faɗi magana ka yi ƙoƙarin suranta maganarsa da kwakwalwarka. Shi ko al'amarin Allah babu wanda ya san shi banda Allah, amma Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani wa huwa ala kulli shay'in qadir, babu abin da ya gagari Allah. Ya kamata musulmi ya gaskanta wannan. Saboda haka in ka yadda babu abin da ya gagari Allah, ya ce to don haka duk abin da aka ce maka annabi ya faɗa ka daina suranta shi da kwakwalwarka ta yanzu. Ya ce fa hadha kulluhu min al-istidrak al-fasidi, da zaran ka fara to za ka yi ƙoƙarin cin gyaran manzon Allah, ka ce annabi ya yi kuskure a nan. To da zaran mutum ya fara shiga wannan sashi, babu shakka mutum ya shiga halaka. Allah ya tsare mana imani. Don haka wannan shi yake tabbatar da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, saboda babu nadamar da take da muni kamar nadamar da mutum zai yi a ranar tashin kiyama, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala, lokacin da Allah yake sa a yanka rago. Idan aka ce an yanka wannan rago wanda Allah ya rikidar da shi daga mutuwa, to kaga nadama ta ƙare. Saboda haka yasa Allah yake cewa ya saukar da Alƙur'ani saboda a yi gargaɗi gare mu. Ƙiyama in ta tsaya, wasu za su tafi aljanna, wasu kuma wuta za su tafi. Ibn al-Qayyim Jawziya yake ba da misali da hadisai da aka samu da yawa. Misali, akwai hadisin Anas bin Malik. Anas ya ce inna rajulan qala, wata rana ana zaune a majalisin Annabi Muhammad, ana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce alladhina yusharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun makanan wa adallu sabila. Waɗanda Allah zai tada su akan fuskokinsu, waɗanda Allah zai tada su a lahira akan fuskokinsu. Yanzu misali kaga kana tafiya ne akan kafafunka, to abin da Allah ya faɗa wannan alqur'ani ne, alqur'ani ne, Suratul Furqan aya ta 34. Abinda Allah ya ce zai tada su suna tafiya akan fuska, za a tada ɗan adam ya yi tafiya akan fuska. Saboda haka Ibnu Qayyim Jawziya ya ba da misali da wannan abu ne wanda ya auku a gaban manzon Allah. Allah ne ya faɗa fa a cikin Alƙur'ani. To da ya faɗi haka, Anas ya ce sai wani mutum ya ce ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, kaifa yuhsharul kafiru ala wajhihi, ta yaya za a tada kafiri ya yi tafiya a kan fuskansa? Ya za a yi mutum ya tafiya a kan fuskansa? Shine sai manzon Allah ya bashi amsa, ya ce alaisa allazi amshahu ala rijlaini fi duniya, yanzu Allahn da ya ba ma ɗan adam iya tafiya akan ƙafafu biyu a nan duniyan, qadirun ala an yumshiyahu ala wajhihi yawm al-qiyamah, yanzu Allah nan ba zai iya ba ma ɗan adam damar tafiya akan fuskarsa ba a kiyama? Kaga annabi sai ya kwatanta abubuwa biyu. Ai yanzu gashi kana tafiya, kuma tafiyar ma da kake akan kafafunka wanda da baka iya ba sai da ka koya. Kuma za ka ga mutum in ya samu rashin lafiya bayan ya warke ya ce sai ya koyi tafiya. Ashe tafiyar ma Allah ne ya baka damar iyawa. To Allah da ya baka damar iya tafiya akan kafafu biyu a duniya, annabi ke cewa ashe a lahira ba zai iya baka damar tafiya akan fuskanka ba? Kaga annabi yana da haƙuri. Manzon Allah sai ya ce ma wannan, dan yana cewa alladhina yusharuna ala wujuhihim ila jahannama, kaga kafiri ne. Waye za a tada shi akan fuskarsa ya dinga tafiya akan fuskarsa zuwa wutar jahannama?
Nan sahabi ya ma annabi tambaya, ya ce to ya za a yi kafiri ya yi tafiyan, tun da gashi Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani? Sai annabi ya bashi amsa. Kaga annabi bai ce ga yanda zai yi tafiyan ba, sai ya mai da amsar ga kuduran Allah. Annabi ya mayar da amsa ga kuduran Allah. Sai annabi ya ce masa ashe Allah da ya bashi iko ya yi tafiya akan kafafunsa a duniya, wannan Allah ba zai iya bashi iko ya tafiya akan fuskarsa ba? Qatada yana daga cikin waɗanda suka rawaito hadisin nan. Idan ya karanta wannan hadisin sai ya ce bala wa izzati rabbina, babu shakka Allah yana iyawa. Yace kuma ina rantsuwa da buwayar mahalicinmu. Me yake nufi? Yana nufin ba abin da ya gagara Allah. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. To akwai irinsa wanda aka samu ta riwayar Abu Huraira, idan illa dai wancan riwayar tashi tana da rauni, yana Da'ifu Tirmizi, hadisin 3142. Ibn Hajar ya ce to idan ka dubi abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani, zai tayar da kafirai zuwa jahannama suna tafiya akan fuskoki. To kuma gashi ya samu hadisin manzon Allah, annabi ya tabbatar gaskiya haka ɗin ne, kamar yadda ayat ta nuna zahiri haka ɗin ma'anar ayan ya tabbata. Saboda haka akwai mutanen da idan an tashi a lahira ba tafiya za su yi akan kafafunsu ba, za su dinga tafiya akan fuskokinsu ne. To sai Ibn Hajar ya ce ai duk abin da Allah ya yi a lahira to sakayya ce na halin mutum a duniya. Ya kamata ka duba shin me yasa hakan ya faru. Wannan yana Fathul Bari mujalla na 11 shafin 382. Yace wal hikmatu fi hashril kafiri ala wajhihi, abin da yasa Allah ya tada kafiri yana tafiya akan fuska. Kuma kar ka ɗauka wani kafiri ne, dukkansu duk wani kafiri ba zai tafiya akan kafafunsa ba idan an fito daga kabari, da fuska zai dinga tafiya. Domin abin da Allah ya faɗa kenan, allazina yuhsharuna ala wujuhihim ila jahannama. Kaga kafirai ne. To abin da yasa Allah yake tada kafirai a lahira su ringa tafiya akan fuskokinsu, uqiba ala adami sujudi lillahi fi duniya. Kaga a nan duniya kana tsaye sai aka ce ka sunkuya ka ɗora goshi a ƙasa saboda girmama Allah, sai ce kai haba ba zai yi ba, ba ya girman kai ba. To sai musulmi yadda ya yi, shi musulmi Allah kaɗai san yawan masu sujudar da yake a rana. To kafiri an ce ya yi ma Allah sujuda a duniya yaƙi, sai Allah ya ce to a lahira kuwa za ka yi sujudar da babu lada, ba za ma ka iya tafiya a kan ƙafafunka ba, a kan goshin za ka yi tafiya. To kaga Allah ya hore shi, ba yana ganin ya fi ƙarfin ya bauta ma Allah ba, ya fi ƙarfin ya yi sujuda. To bi an yushaba ala wajhi fil qiyama, saboda haka akan fuskan za a dinga fisgan shi. Haka in za a jefa su a cikin wutar jahannama, izharan li hawanihi, za a bayyana wulakanci gare shi, a nuna mar ba shi da wata kima. Haythu sara wajhuhu makana yadihi wa rijlihi, maimakon a duniya ai kaga Allah ya daga fuskar dan adam saboda darajanta. Allah ya daga fuska, aka samu kafafunka suna ƙasa, jikinka yana ƙasa, kafin wani abu ya iso ga kanka duk jikinka sai ya amsa. Saboda ka Allah ya daraja fuskar dan adam a duniya. Allah ya daraja fuskar dan adam. Tunda ya ki daraja wannan fuskar ta yin sujuda ga Allah, to sai Allah ya wulaƙanta fuskar a kiyama, sai ya zama fuskar ita ce a ƙasa, jikin kuma yana sama. Fakana yadihi wa rijlihi fi tawaqi anil mu'ziyati. Kaga kenan kafafunsa da hannuwansa a duniya su suke tsare ka daga duk abin da zai shafi zai cutar da kanka. Amma a lahira fa sai Allah ya mai da kan ƙasa, wanda ba za ka iya kare fuskarka daga komi ba. Saboda ka da ƙaya da dutse da komi zai iya bugun fuskarka, ba za ka iya karewa ba. Faqasal imsha'u ala alwajhi bil imsha'i ala rijlaini. Kaga sai Allah ya kwatanta mana a lahira za a tada kafiri yayi tafiya akan fuskarsa kamar yanda Allah ya ba ma ɗan adam ikon tafiya akan kafafunsa a nan duniya. Saboda ka kuduran Allah alal fi'lil mau'udi Wannan alkawari da Allah ya alkawari da shi, nazira qudratihi ala al-fi'l al-mashhudi, yana kamar ƙuduran Allah na abin da muka iya gani a duniya. Wato Allah yana kwatanta mana ƙuduransa a lahira da ƙuduransa na duniya. Idan dai Allah ya iya wani abu a duniya, to ka daina tunanin wannan abin zai gagari Allah a lahira ko ku aikata abin da ya fi shi. Saboda haka ƙuduran Allah, malamai suna cewa ƙudratullahi la hududa laha, ƙuduran Allah ba ta da iyaka. Idan aka ce Allah mai iya komai ne, to kar ma ka cire wani abu a ciki. Allah mai iya komai ne wanda ya dace da hankali. Wa uquluna laha hududun, amma kaga hankulan mu suna da iyakoki. Don haka dan ba ma ganin abu baya nuna cewar abin nan ba zai tabbata ba. Don haka duk abin da aka ce maka annabi ya faɗa, ka yi ƙoƙarin ka gaskanta wannan abin, ka tilasta zuciyarka, saboda gaskanta maganar manzon Allah dole ne. Me Allah ya ce a gaba?
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Allah ya ce walau sha Allahu, inda Allah ya so, laja'alahum ummatan wahida, da ya saka duka mutane sun zama al'umma ɗaya. Kar ka ɗauka wai da aka ce Allah ya ware akwai ‘yan wuta akwai ‘yan aljanna, kar ka ɗauka wai abin ya gagara Allah ne. Inda Allah ya so da ya saka mutane gaba ɗaya duka ‘yan aljanna ne. Wato kaga wannan ba bai gagare shi ba. Walakin sai dai abin da ya riga ya hukunta, shi kuma Allah in ya hukunta abu babu canji. Allah ya riga ya hukunta yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, zai shigar da wanda ya so cikin rahamarsa. Allah ka samu na ciki. Allah zai shigar da waɗanda yake so a cikin rahamarsa. Kaga bai ce zai yi azaba ga wanda ya so ba, a'a, sai ce wa zalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir. Su kuwa azzalumai ba su da wani majibinci kuma ba su da wani mai taimako a kiyama. Kaga wannan shi ya nuna cewar duk da Allah ya hukunta makoma biyu ne, wasu za su tafi aljanna, wasu kuma su je wuta. Duk da haka kar ka ɗauka zalunci ne Allah yi, saboda ka yasa Allah ya mai da zaluncin ga wanda ya bari har makomarsa ta zama wuta ce. Sai ya ce wa zalimuna, waɗanda suka zalunci kawunan su, ma lahum min waliyin wala nasir, ba su da wani majibinci kuma babu mai taimako gare su. Wato ashe Allah da ya hukunta makoma guda biyu ba wai ya gagare shi ba ne ya hukunta makoma ɗaya ga mutane. Kuma Allah ya faɗi wannan a wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Shiryar da duniya gaba ɗayanta bai gagare shi ba. Misali a suratul Ma'ida aya ta 48, Allah ya ce walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida, da Allah ya so da ya saka kun zama al'umma ɗaya. Kaga a nan ya ce walau sha Allahu laja'alahum ummatan wahida, can kuma ya ce laja'alakum. Da Allah ya so da ya saka mutane gaba ɗaya sun zama al'umma guda. Sai ce walakin liyabluwakum fi ma atakum, amma Allah yana son ya jaraba ku abin da zai ba ku, shin za ku yadda akwai shi ko ba za ku yadda ba? Fastabiqul khairat, haka abin da ake so da ku, ku dinga tsere-tsere ta wajen neman alkhairi, ku dinga rige-rigen aikin alkhairi. Allah ka samu iya. Sai Allah ya ce ilallahi marji'ukum jami'an, makomar ku gaba ɗaya tana ga Allah. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifun, kuma lalle ne Allah zai ba ku labarin abin da kuka yi saɓani akai. Wato Allah zai ba ku labarin sa a kiyama. To haka kuma suratul An'am aya ta 35, Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum alal huda, inda Allah ya so da ya haɗa mutane akan shari'a, duk duniya ya zama babu wani kafiri, inda Allah ya so da ya haka. Haka in ka dawo suratu Yunusa aya ta 99, Allah ya ce ma annabi Muhammad walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'an. Ya ce wa manzon Allah, da Allah ya so da duk wanda ke doron ƙasa gaba ɗaya sun musulunta. Haka Allah ya faɗa.
In ka dawo suratul Nahl har yanzu aya ta 9, Allah ya ce walau sha'a lahadakum ajma'in, da Allah ya so da ya shirya da ku gaba ɗaya. In ka dawo ƙarshen suratul Insani, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, sai Allah ya ce wa zalimina a'adda lahum azaban alima, wanda yake nuna abin da Allah ya faɗa a nan haka ya faɗa a gurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Kaga yake cewa azzalimi shi ya cuci kansa. Amma in ka dubi abin da Allah ya faɗa a ƙarshen suratul Insan, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah yana shigar da wanda ya so a cikin rahamarsa, yana shigar da wanda ya so a cikin rahamarsa. Amma me ya ce a ƙarshe? Wadh-dhalimina a'adda lahum azaban alima, su azzalimai kuwa Allah ya musu tanadin azaba mai radadi. Kamar yadda ya faɗa a nan ya ce wadh-dhalimuna ma lahum min waliyyin wala nasir. Ashe kenan in kaga mutum ya tafi wuta to ba laifin Allah ba ne, Allah ya kawar da wannan laifi ma kansa. Babu shakka in ka shiga aljanna rahaman Allah ne, don ba za ka taɓa shiga babu taimakon Allah ba, ba zai yi ba. Manzon Allah ya faɗa ya ce babu ɗan adam da aikinsa kurum zai iya kai shi aljanna. Ake cewa hadda kai, manzon Allah ya ce wallahi hadda ni. Saboda haka yasa duk inda Allah ya kawo shiga aljanna zaka ji an ce rahama ce. Amma da ya zo magana akan wuta sai ce azzalimi ya cuci kansa. Kaga ashe an baka damar kai gyara tun kana da rai. Wannan dalilin yasa Allah ya saukar da Alqur'ani ga Annabi Muhammad, ake gargaɗin mutane saboda fa tafiyar in ta yi tafiya za mu isa lahira ne. Wannan lahiran kuma fa makoma biyu ne kawai, ba na uku, guda biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri. Wani ɓangaren ya tafi aljanna, wani ɓangaren ya tafi wuta. Allah ka tsare mu. Sai mu je aya ta gaba. Me Allah ya ce?
أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير.
Am ittakhadhu min dunihi awliya, mutane sun riki wani Allah a matsayin majibanta. Wato idan mutum yana son ya samu biyan buƙata sai ya je ya kama wani abu surkulle, ko ya kama bautan wani gunki ko wani aljani, ko a yi ta tsatsuba da tsafi. Sai Allah ya ce fallahu huwal waliyu, ai Allah shine mai jibinta. Wato duk inda kaga wani taimako ya zo maka a duniya daga Allah ne, kana ɓata lokacin ka ne. To wannan kalma da Allah ya kira alwaliyu, kaga tana cikin sunayensa, kuma sai da Allah ya ambace ta sau kusan 18 a cikin Alkur'ani. Saboda kai sa kalma ta walici ga Allah, wato alwaliyu ya tabbata a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayar take magana game da walittaka, walittakan kuma Allah ya danganta shi makansa. Sai ce wa huwa yuhyil mauta fallahu huwal waliyu, ai Allah shine mai jibintar bawa, kuma Allah shi yake raya matattu. Kaga ya gwada maka abin da wani ba zai iya yi ba. Kaga in ma har kana da wata damuwa da kake ganin ba mai iya yaye ta sai Allah, to sai Allah ya ƙarfafa maka ƙwarai, saboda akwai abin da Allah zai yi wanda ba mai iya yi in ba shi ba. Shi yasa yake cewa mittakazu min dunihi awliya'a, ko dai suna riƙon wasu masu jibintar su sun bar Allah, fallahu huwal waliyu, ai Allah shine abin jibinta, Allah shine mai cancantar a jibince shi. Me yasa? Wa huwa yuhyil mauta, saboda shi ke raye matattu. Wanda ya iya tayar da matacce, kaga ya aikata impossible. To ai wannan ku shi ya kamata a jingina buƙata gare shi. Baya ga cewar bayan Allah yana iya tada matattu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah nan mai iko ne akan dukkan komai. Kaga Allah yana kwadaitar da mu ne, dan wannan a fili yake cikin wannan ayar. Me Allah yake kwadaitar da mu da shi a wannan ayan? Yana kwadaitar da mu cewa mu yi watsi da komai, in muna da buƙata mu miƙa mishi. Duk wani abu da ka sani ka bar shi kurum, miƙa buƙatar ka ga Allah. Dan dalilai guda uku. Na ɗaya, saboda babu alwaliyu a duniya in ban da Allah. Na biyu, ya gwada maka abin da wani ba zai iya ba, yuhyil mauta, yana tayar da matattu. Na uku, Shi Allah gaba ɗaya ma ya ce wa huwa ala kulli shay'in qadir. Babu ma abin da Allah ba zai iya yin sa ba, babu shi. To kaga ana kwadaitar da mu ne, hafsul insani ala an yad'u Allah bi kulli ma arada. Duk abin da kake so, to wallahi ka koma ga Allah ka roƙe shi. Baya ga cewar zaka samu biyan buƙata, sannan kuma akwai lada, saboda addu'ar da kake ita ma ibada ce. To kaga a nan Allah ya tabbatar mana yana jibintar kowa kenan ko? Don in ka dubi ayan nan ba a ware musulmi ba, ba a ware kafiri ba. Amittakhazu min dunihi awliya, kaga ana magana ne ma akan kafirai. Kafirai sun riki wani Allah a matsayin majibanta saboda biyan buƙata. Sai Allah ya ce fallahu huwal waliyu. Ashe hatta kafiran bukatunsu da suke ganin sun samu biya ta gefen tsafi, babu wani wanda ya biya musu buƙata in ba Allah ba. To ashe wannan sai ya nuna mana cewa walittakan Allah guda biyu ne. Walittakan Allah guda biyu ne. In ka dubi Alkur'ani, ta inda Allah Maɗaukaki ya tabbatar shi waliyi ne, kalmar alwaliyu mai jibinta ya nuna cewar jibintar Allah iri biyu ne. Jibintar da bayanin ya zo a wannan ayar ana kiranta wilayatun amma, jibinta ne da ta game kowa, musulmi da kafiri. Saboda haka da musulmi da kafiri, duk wanda kaga ya samu wani abu a duniya, wallahi babu wanda ya bashi in ba Allah ba. To wannan shi ake ce ma wilayatun amma, taktadil khalqa war rizqa wal ihata. Da halitta, waye halicci musulmi da kafiri? Allah. Wa yake ba mu musulmi da kafiri abinci? Allah. Waye wanda yake azurta su? Allah. Wa yake ba su lafiya? Allah. Duk wata ni'imar da za a samu a duniya, da musulmi da kafiri, Allah shi ke bayarwa. Saboda haka wannan ita ce walittaka na farko. Allah shine waliyin kowa. Shi ake nufi da wilayatun amma. A suratul an'am aya ta 62 Allah ya ce thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Kaji Allah ya faɗa, za a mayar da kafiran zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce waliyinsu na gaske, abin jibintansu na gaske. Kaga kenan wato sun ki Allah sun dawo gare shi. Saboda ai kafiri ya ɗauka akwai wani wanda ke biya mar buƙata, haka ma matsafi. Matsafi yana ganin tsafi ke biya mar, yana ta surkulle, yana shirme. Da ya tashi a lahira sai ya ga babu sihirin, babu komai a gabansa in banda Allah. Shi yasa Allah ya ce to kaga an dawo da su ga mai jibintansu na gaskiya wanda suka bar shi. Sai ce alalahul hukmu huwa asra'ul hasibin. A suratu shura nan gaba za mu karanta ayar da Allah yake cewa wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu. A cikin wannan sura Allah shi yake saukar da ruwan sama a bayan mutane sun yanke tsammani. Wa yanshuru rahmatahu, Allah shi yake warwatsa rahamarsa a doron ƙasa. Ai ruwan sama ba musulmai kaɗai yake sauka musu ba, ruwan sama yana sauka ma na banza da na kirki, kafiri da musulmi. Amma ka ji abin da Allah ya cika ayar, wa huwal waliyul hamid. Kaga kenan wannan wilayatun amma ake magana. Ashe walittakan Allah iri biyu ne a cikin Alkur'ani. Akwai walittakan da ya ta game musulmi da kafiri. Saboda haka duk wani taimako da musulmi zai samu a rayuwarsa ta duniya, duk wani taimako da kafiri zai samu a rayuwarsa ta duniya daga Allah ne. To wannan ayar da muka karanta tana magana akan wannan ne. Amma akwai wilayatun khassa, akwai walittaka na musamman. Walittaka na musamman, to wannan ba kafiri ba ya samunsa. Ƙa'ida ne mutum ya samu shiriya, sannan a samu dacewa da yardan Allah. Waɗannan abubuwa guda biyu dole ne. Saboda ka yi zama ake kiransa wilayatun khassa, walittakan Allah na musamman. Walittakar Allah na musamman ta taƙaita akan mutanen ƙwarai, musulmai, banda kafiri. Saboda ka in ka dubi Alkur'ani zaka ga misalai da Allah ya ta kawowa. Kamar misali a suratul Baqara aya ta 257, Allahu waliyul lazina amanu. Kaga nan bai ce hadda kafirai ba ai ko? Allahu waliyul lazina amanu, Allah shine mai jibintar waɗanda suka yi imani. Ya khurijuhum min adh-dhulumati ila nur, yana fitar da su daga duffai zuwa ga haske. To kaga wannan ya nuna cewar Allah yana son su, domin idan babu soyayya ba za a samu walittaka ga mumini ba. Don haka akwai soyayya, akwai soyayyar Allah a wannan nau'i na walittaka, kuma ƙa'ida ne a samu shiriya, akwai imani. Don haka wannan walittakar Allah ta musamman ba ta samuwa sai ga mutumin da ya kasance mumini ne, kuma sai wanda Allah yake son shi, kamar yadda ya faɗa suratul Araf aya ta 196: inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Kaga kenan an ce yatawalla salihin banda alkafirin, banda almunafiqin, banda alfasiqin. Wa huwa yatawalla salihin, kaga ya nuna Allah yana jibintar mutanen ƙwarai. Mutanen ƙwarai gaba ɗaya Allah ke zama waliyi gare su. To saboda cewar Allah subhanahu wa ta'ala yana jibintan al'amuransu, saboda haka Allah yana ba da taimako ga mumini a duniya, Allah yana ba da soyayyarsa ga mumini a duniya, Allah ya saukar da nutsuwa ga mumini, ya ba shi daɗin rayuwa a duniya. Idan an zo mutuwa ma haka. Shi yasa a suratu Yunus aya ta 62 Allah ya ce: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Waɗanda Allah ya jibince su su ne waliyai. Waɗanda Allah ya jibince su babu tsoro gare su kuma ba sa bakin ciki. Allah ka samu ne. Saboda haka idan aka ce waye waliyin Allah, sai ka ce salihi, mutumin ƙwarai. Saboda wancan aya ta suratul Araf aya ta 196, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba, wanda ya saukar da littafi shine Allah, shine waliyin mu. Sai ce wa huwa yatawalla salihina, shi ko Allah yana jibintar mutanen ƙwarai. Don haka duk mutanen ƙwarai waliyan Allah ne. A ƙa'ida ta sunnar Manzon Allah, duk wani musulmi waliyin Allah ne, sai dai walittakan ba darajar ta ɗaya ba ne. Saboda haka kamar da imani martabansa ba ɗaya ba, haka nan walittakar ma martabar ta ba ɗaya ba. Misali, suratu Yusuf aya ta 101, Allah ya ce addu'ar da Annabi Yusuf ya yi: rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadisi fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Kaga Allah shine waliyin Annabi Yusuf. Kaga kenan walitaka wanne? Wilayatun khassa. Wannan walitaka ta keɓe annabawa, ta keɓe bayan Allah na ƙwarai salihai. Kaga Allah ya ce wa huwa yatawalla salihin, don haka banda fasikai. Fasiki baya cikin wilayatun khassa, Allah ya riga ya cire shi, amma duk mutumin ƙwarai yana ciki. Shine Ibn Qayyim Jawziya yake cewa a littafin Kitabul Fawaid shafi na 58, ya ce alwaliyu waliyu salihin wa annahu muqilu atharatihim. Idan ana cewar Allah shine waliyi, Allah shine mai jibinta mutanen ƙwarai, to idan ka dubi alkhairin da mutanen ƙwarai suke samu a duniya saboda jibintar Allah, babu wanda ya san yawan shi in ba Allah ba. Yace muqilu asaratihim, Allah yana kawar da tuntube ba kama sani ba. Wato idan Allah ya sa ka a cikin waliyansa, to sai ta kawar maka da bala'i a gabanka, wallahi baka ma sani ba, baka ma sani ba. Muqilu asaratihim, da can in ka bi wannan hanya akwai wani mugu da sanda zai buge ka, da ka shigo sai Allah ya sa ma tunani sai ka canza wata hanya, har ka isa gida ka gama abin da za ka yi baka ma sani ba. Muqilu asaratihim, Allah yana kulawa da bayinsa na ƙwarai, babu ko shakka. Saboda haka in ka ga musiba ta samu waliyin Allah, to wannan musibar rahama ce gare shi, ba azaba ba ce. Amma babu shakka duk abin da zai zama kuntatawa ga rayuwarsa, Allah yana raba shi da shi. Yace wa gafirun zallatihim, sannan kuma idan kana cikin waliyan Allah, to duk kurakuranka ba kama roki Allah ba, yana ta gafarta su. Allah yana gafara ga waliyinsa ba tare da ya roƙe shi ba. Wa muslihun fasadahum, sannan kuma idan ka zama cikin waliyan Allah, to Allah zai riƙa gyara al'amarinka ko da baka roƙa ba. Misali, za ka riƙa ganin kullum ci gaba kake samu ba baya ba. Allah yana gyara al'amuranka ba tare ma da ka nema ba, saboda ya ɗauki al'amarinka ya zama nashi. Shi yasa ya ce wa huwa ya tawalla salihina.
Ya ɗauki al'amarin mutanen ƙwarai ya riƙe gaba ɗaya. Saboda haka yanda ka san al'amuransa ne, yanda ka san al'amuransa. Ya ce waddafi wa anhum, kuma Allah ya dinga ba su kariya, walhami anhum, Allah ya dinga ba su garkuwa, wan Nasiru lahum, idan sun fara faɗa Allah ya shiga faɗan, wal kafilu bi masalihihim wal munji lahum min kulli karbin, Allah shine wanda ke ɗaukan ɗawainiyarsu. Saboda haka idan ka shirya za ka yi wani abu, kamar misali ka ce bari zan fara ginin gida, to sai Allah ya ɗauki ginin gaba ɗaya. Idan ka ce bari zan yi ƙoƙari in sai abin hawa, sai Allah ya ɗauki nauyin abin. Wato duk buƙatunka gaba ɗaya Allah yana dubawa sai ya ringa biyan su. Wannan shine kimar waliyin Allah a wurin Allah. Ibn al-Qayyim ya ce wal munji lahum min kulli karbin, Allah yana baka tsira daga duk wata damuwa da baƙin ciki. Wal mufi lahum bi wa'dihi, sannan zai cika maka alkawari. Na ɗaya, ba za ka bar duniya da baƙin ciki ba, ba za ka bar duniya. Shi yasa aka ce la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Kaga alkawari ne, waliyan Allah babu tsoro gare sannan ko ba sa bakin ciki. To waɗannan abubuwa guda biyu ba za ka haɗu da su ba a lokacin rabuwa da duniya, da tsoro da bakin ciki ba zai yiwu ba, in ji Ibn al-Qayyim Jawziya. Al-mufi lahum biwa'dihi wa annahu waliyuhum alladhi la waliyya lahum siwahu. Saboda me? Saboda Allah shine mai jibintan su wanda ba su da abin da ke jibintan su fiye da Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ke ba su taimako. Sai aya ta gaba.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
Saboda ka Allah ya ce wa maktalatun fihi min shay'in, duk abin da kuka samu saɓani a kansa, fa hukmuhu ila Allah, hukuncinsa yana ga Allah. Duk abin da kuka samu saɓani, to maza ku mai da hukuncinsa ga Allah, idan dai kun jibinci al'amarin Allah. Sai ce zalikumullahu rabbi, to wannan shine fa Allah wanda ya zamanto mai lura da al'amura na. Kaga kenan bayanin da aka yi maka daga can zuwa nan ana karantar da kai waye Allah, waye Allah. To wannan shine fa Allah ɗin wanda ke kulawa da al'amura na, alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa ilaihi unibu, kuma gare gurinsa nake komawa. Ma'anan unibu arji'u. To wannan ya yi kama da aya ta 59 ta suratul Nisa'i, ya ayyuhallazina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Sai Allah maɗaukaki ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun samu jayayya game da wani abu, farduhu ila Allah wa rasuli, mai da hukuncinsa ga Allah da manzon Allah. Wannan ya nuna cewa rayuwar musulmi duk sa'ilin da ka samu wata matsala da ta rikice ma, to kai ta ƙoƙarin sanin hukuncin Allah da na manzon Allah. Ka yi ƙoƙari ka nemi sani. Kar ka yadda rayuwarka ta gudana ba ka neman sanin hukuncin Allah da na manzon Allah. Me yasa aka ce kar ka yadda? Sai Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in dai da gaske ne kuna imani da Allah da ranar ƙarshe, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Don haka duk musulmi wanda kaga baya tambayar malamai game da rayuwarsa, to babu shakka wannan yayi ban kwana da wato walittakar Allah subhanahu wa ta'ala, ba musulmin ƙwarai ba ne. Allah ya kare mu. Karka yadda rayuwarka a ce baka gudanar da ita daidai da hukuncin Allah da na manzon Allah, ba ma sai an samu saɓani ba. Kuma idan saɓanin ya shiga, to ƙa'ida ne a nemo sanin hukuncin Allah da kuma manzon Allah. Shi waye Allah nan? Sai ya ce mana fatirus samawati wal ardi.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Wane ne wannan Allah? Sai ce fatirus samawati wal ardi, shine wanda ya kirkiro da ƙasa. Idan an ce ya kirkiro, bai kwaikwaya daga wani ba, shi ya tsara abinsa. Allah shi ya yi designing sammai da ƙasa ɗin nan ma da kake gani, shi ya tsara kuma ya aiwatar. To wannan fa shine Allah da ake kiran mutane zuwa gare shi. Allah ka samu iya amsawa. To sai ya ci gaba da bayanin matsayinsa. Ja'ala lakum min anfusikum azwajan, Allah nan fa shi ya saka muku ma'aura daga jinsinku. Saboda haka Allah bai yi mu maza zalla ba, sai ya kawo mata. Wannan kadai ka yi tunanin ni'imar Allah da take cikin haka da rahamarsa. Sai ya ce ba mu kadai ba kuma, wa min al'an'ami azwajan, haka ma dabbobin, haka Allah ya ware ma kowace dabba da jinsin mata da suka dace da ita. Saboda haka in ka dubi ƙwari, zaka ga a ƙwaro akwai namiji akwai mace. Idan ka dawo ga tsuntsaye, akwai maza akwai mata. Idan ka dawo a dabbobi, akwai maza akwai mata. Idan kifi ne haka. Shi yasa ya ce wa minal an'ami azwajan, dabbobi su ma haka, kuma kowace dabba aka samar mata da mata daga jinsinta. Ya ce ya zara'ukum fihi, Allah yana yawaita halittan ku ta hakan, Allah yana ta yawaita halittan ku. Idan aka ce zara'ukum, az-zar'u shine bathul khalqi wa taksiruhu. Allah yana ta warwatsa halittu, yana yawaitawa. Saboda haka ana ta hayayyafa. Me dalilin haihuwa? Saboda akwai namiji akwai mace. In ba namiji ba mace, ba za a haihu ba. To saboda dalilin akwai maza akwai mata ake ta hayayyafa. Saboda haka jinsi na dan adam na nan tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau. To kaga Allah ya gwada maka wani ikon nashi, wanda kuma akwai rahama ta sashin yan adam. A ƙarshe sai Allah ya ce laisa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da shi Allah, wa huwa sami'ul basir, kuma Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Wannan ayar ita kadai ce a cikin Alkur'ani. Wannan ayar ita kadai ce a cikin Alkur'ani, kuma tana ɗauke da ilimin da wato wata aya ta Alkur'ani ba ta ɗauke shi ba. Saboda haka in ka dubi ilimin aƙida gaba ɗaya, an gina shi ne a ƙarƙashin wannan aya. Duk wata aƙida in dai ta Ahlus sunna ce, duk wani littafi da aka rubuta, duk wani malami da ya magana a kanta, to da wuya ya gama bai yi magana a kan ayan nan ba. Kuma in muka ce ma tafsirin ta ɗai za mu yi, na tabbata za mu gama Ramadan ba mu warware ba. Amma abubuwa guda uku ne, abubuwa guda uku ya kamata kawai mu gane. Na ɗaya, Allah ya fara da cewar laisa ka mislihi shay'un, babu abin da ya yi kama da shi Allah. Duk da cewar wannan magana ce mai faɗi, amma ta shafi masailul asma'i was sifati. Duk wani abin da ya shafi sunan Allah, duk wani abin da ya shafi siffar Allah, in dai za ka yi magana ne game da Allah, to wannan ƙa'idar ta hau kanka. Tunda Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un, to magana ta ƙare. Duk abin da ya shafi Allah, in ɗan adam zai yi magana a kai, to sai ya tabbatar babu kamar Allah, babu kamar Allah. Don haka yasa malamai suka ce akwai abubuwa guda huɗu waɗanda sun zama dole kafin tabbatar da laisa ka mislihi shay'un. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. Na ɗaya at-ta'tilu, na biyu at-tahrifu, na uku at-takyifu, sannan at-tashbihu. Waɗannan abubuwa guda huɗu idan mutum bai san su ba, idan mutum bai waye da su ba, to babu shakka tauhidinsa ga Allah akwai rauni. Idan aka ce at-ta'tilu, kar ka yadda ka musanta abin da Allah ya faɗa. At-tahrifu shine kar ka yadda ka canza, kar ka canza. Na uku at-takyifu shine kar ka kwatanta, sannan at-tashbihu kar ka kamanta. Kaga kar ka musanta, kar ka canza, kar ka kamanta, kar ka kwatanta. Abubuwa guda huɗu, duk waɗannan ba a jingina su ga Allah. Idan mutum bai kiyaye su ba, to wallahi tauhidinsa da saura. Saboda haka in ka dubi bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujalla na 5 shafi na 262, ya ce fa innal kitaba was sunna ma'al aqli, da alqur'ani da sunnar Manzon Allah da hankalin dan adam Duka abu uku ɗin nan dallat ala anna Allah, sun nuna mana cewa shi Allah la tumasiluhul makhluqatu fil ashiya fi shay'in min al ashiya'i. Da Alqur'ani da sunna da hankali sun tabbatar mana babu wani abu daga cikin halittu da ke iya kama da Allah, babu shi, babu. Saboda haka abubuwa guda uku ɗin nan duk Alqur'ani abin da za ka samu kenan, babu abin da zai iya kama da Allah. In ka dawo sunnar Manzon Allah haka, kama yi tunani da hankalinka, Ibn Taymiya ya ce za ka sani. Zai ce bal yusbitu Allah ma asbata li nafsihi. Kokari shine ka tabbatar ma Allah abin da Allah ya tabbatar ma kansa. Shi yasa aka ce kar a samu at-ta'til. At-ta'til shine ka musanta abin da Allah ya ce yana da shi. To karka, idan Allah ya ce yana da abu, to ka tabbatar masa wannan abin min al-asma'i was sifati, siffa ce ko suna. Wa yunfa anhu mumasalatul makhluqati. Idan ka tabbatar da wannan abin, sai kuma ka raba wannan abin da siffar halittu. Wa yu'lam, dole ne musulmi ya sani, anna Allah laysa kamislihi shay'un. Abinda Allah ya faɗa a wannan ayar, inji Ibn Taymiya, ya shafi abubuwa guda uku. Na ɗaya, laisa kamislihi shay'un fi zatihi, a zatin Allah babu abin da ke kama da shi. Na biyu, laisa kamislihi shay'un fi sifatihi, a siffofin Allah babu abin da ke kama da Allah. Sai na uku, laisa kamislihi shay'un fi af'alihi, a ayyukan Allah babu abin da ke kama da Allah. Kaga abu uku kenan: zatin Allah, siffar Allah, aikin Allah. To idan ka yadda da wannan, sai ce fa hadha musibun fi itiqadi, to aqidaka ta yi daidai, insha Allah zaka rabu da duniya lafiya. Muwafiqun, ka dace da me? Li salafil umma, aqidarka ta dace da ta magabata, sahabban Annabi Muhammad, tabi'ai, atba'u tabi'ina wa a'immatiha. Kai aqidarka ta dace da aqidar malaman farko manya waɗanda suka yi musulunci hidima. Sai ce fa inna mazhabahum, domin idan ka koma ga tarihi tun daga sahabban Annabi Muhammad zuwa ga tabi'ai da atba'u tabi'in, aqidar su ita ce yasifuna Allah bima wasafa bihi nafsuhu. Duk abin da Allah ya ce yana da shi, sahabi sai ce haka ne. Wa bima wasafa bihi rasuluhu, duk abin da manzon Allah ya ce Allah yana da shi, to zaka samu sahabbai sun yarda. Min gairi tahrifin, ba su canza ma'anar abin, wala ta'atilin, kuma ba za su musanta ba, wala takyifin, ba za su kwatanta ba, wala tamsilin, sannan ba za su kwatanta shi ba, ba kwatantawa ba kamantawa. Fa ya'lamuna anna Allah bi kulli shay'in alim. Saboda haka sahabbai sun sani Allah masani ne game da dukkan komai, wa ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. To abinda Ibn Taymiya yake faɗa, karka ɗauka yau maganar sa ne, lalala, manyan malaman farko haka nan suka faɗa. Misali, akwai al-Imam Lalaka'i. Al-Imam Lalaka'i a littafinsa Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunna, juz'i na 3, shafin 480, ya kawo bayanin Muhammad bin Hassan Ash-Shaibani, daga cikin manyan malaman farko, almajirin al-Imam Abu Hanifa, Allah ya mishi rahama. Shekararsa 1257 rabuwansa da duniya. So kaga ba maganar yau ba, dama muna magana aqidan mutanen farko. Shi wannan malamin Muhammad bin Hassan Ash-Shaibani ya ce ittafaqal fuqaha'u kulluhum, duk masana gaba ɗaya fahimtar su ta zo ɗaya. Sai ya ce minal mashriqi ilal maghribi, tun daga mafitan rana har zuwa maɓuyanta. Alal imani, akan cewar dole ne mutum ya gaskanta bil qur'ani wal ahadisi, ka gaskanta alqur'ani, ka gaskanta hadisan manzon Allah, allati ja'a biha siqatu ar rasulillah, hadisai waɗanda suka samu amintattun mariwaita, yana nufin hadisai ingantattu, fi sifatin rabbi. Idan aka ce Allah yana da wata siffa, to dole ka yadda da wannan siffa, min gairi tashbihin fi yani wala tafsirin. Karka kamanta wannan siffa ta Allah, kar ka yi ƙoƙarin fassara ta. Faman fassara shay'an minha Yace idan mutum yayi ƙoƙarin yayi tawilin ta, to sai ba da misalin waɗanda suka fara, wanda shine Jaham bin Safwan, Jaham wanda shi ake dangata aqidar Jahamiya gare shi. Faqad kharaja amma kana alaihi nabi wa ashabuhu. Yace wallahi duk mutumin da yayi ƙoƙarin musanta siffar Allah, to ya rabu da tafarkin da Allah ya tabbatar da Annabi Muhammad da sahabbai akai. Allah ka raba mu da wannan halaka. Wa faraq al-jama'ata li'annahu wasafa ar-rabba bi sifati la bi shay'in la shay'a. Saboda duk sa'ilin da mutum ya musanta siffar Allah, kamar yana cewa babu Allah ne. Don haka idan Allah ya tabbatar da abu, dole ka tabbatar da shi. To wannan shine abu na farko da ya kamata mu sani game da wannan ayar da muka karanta, cewar laisa kamislihi shay'un, babu abin da ke kama da Allah ta zatin Allah, ta siffar Allah, ta ayyukan Allah. Dole ka san da wannan. Sai abu na biyu, ba ko meye ake raba Allah da shi ba. Kaga Allah ya ce laisa ka mislihi shay'un, babu kamar Allah ta wajen misalinsa. Amma da ya tashi ƙarasa ayar fa sai ya ce wa huwa as-sami'u al-basiru. Amma fa Allah as-sami'u mai ji ne, al-basiru mai gani ne. Kaga Allah ya tabbatar da wasu abubuwan da an sani cewa halittun Allah suna da shi. Allah ya an sani halittun Allah suna da shi. Kaga kenan an samu misali. Ashe ba kowane misali ne ake raba Allah da shi ba. Kamanta Allah da kwatanta Allah ba misalin abin da Allah ya bayyana zaka musanta ba. Idan Allah ya ce shi mai ji ne, shi mai gani ne, ai kaga mun san meye ji, mun san meye gani. Ashe akwai misalin da ba a raba Allah da shi. Saboda ka in ka dubi Alqur'ani sai ya zamanto abubuwa guda biyu ne Allah ya magana akai. Na ɗaya, misali gaba ɗaya Allah ya ce kar a masa. Wannan yana Suratul Nahli aya ta 74, aya ta 74. Me ya ce? Fala tabribu lillahi al-amsal, kar ku yadda ku buga ma Allah misalai. Sai ce inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamuna, Allah ya sani ku ba ku san komai ba. Kaga Allah ya tsawatar kenan. Saboda ka kai baka da ikon ka buga wa Allah misali. Allah ya hana kar mu yadda mu buga wa Allah misali. Wannan aya da muka karanta fa, laisa ka mislihi shay'un, babu kamar Allah. Kaga ya dada ƙarfafa wancan magana ta Suratul Nahl ko? To a Suratul Nahl din kuma har yanzu aya ta 60, bari ka ji abin da Allah ya ce. Alladhina la yu'minuna bil akhirati, lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalu sawi. Waɗanda ba su yadda da lahira ba su ne mummunan misali yake kansu. Walillahi mene masalul a'la, amma misali mafi ɗaukaka yana ga Allah. Misali mafi ɗaukaka yana ga Allah. Ashe kaga ba duk misalin ne aka kore ma Allah ba. Wani misali ake danganta ma Allah? Al'a'la, ba kowane irin misali ba. Sai ce wa huwal azizul Hakim, Allah shine mabuwayi, Allah shine mai hikima. Shi yasa al-Imam al-Baghawi da yake tafsirin aya ta 74 suratul Nahl sai ya ce kaga kenan za a tabbatar ma Allah jami'u sifatil jalali wal kamali. Duk wata siffa idan siffan nan tana da ɗaukaka, tana da kamala, duk wata siffa ana danganta ta ga Allah. Saboda haka idan aka ce ilimi, ilimi alheri ne, kowa ya san ilimi alheri ne kuma kamala ne. Saboda duk mutumin da bai da ilimi yana da naƙasa, ko ba haka ba ne? Kaga ashe kenan samuwar ilimi kamala ne. To tunda ilimi kamala ne, wa ya fi ilimi? Sai a ce Allah. Ya shine misalin da al-Imam Bagawi yake bayarwa, ya ce ƙudura fa, ka iya aikata abu, kaga shi ma kamala ce. Saboda ka yanzu zaka ga bature yana kere-kere. To ashe ilimin kere-kere, ƙudura kamala ce. Wa ya fi dacewa da wannan ilimin? Sai a ce Allah. Saboda haka sai aka danganta alƙuduratu ga Allah, saboda alƙudura kamala ce ba na ƙasa ba ne. To sai ya ce haka nan albaka'u, idan aka ce wanzuwa kamala ce, to sai a danganta ta ga Allah wa gairi hamina sifati. Wato Ƙa'ida idan za a yi misali da Allah, to abin da za a yi misalin nan da shi ga Allah dole ya zamanto akwai kamala, sannan kamalar kuma abin da malamai suke cewa alkamalul mutlaq, ba alkamal wanda ya zamanto akwai na ƙasa a tare da shi ba. Don haka yasa da Allah ya tashi magana game da misali ga makansa ya ce walillahi masalu, bai tsaya haka ba sai da ya ce al'a'ala. Allah shine wanda misali mafi ɗaukaka yake gare shi. To shine al-Imam Sa'adi yake cewa ana danganta duk wata siffa ta kamala ga Allah, amma sharadi ya ce kullu sifati kamalin wa kullu kamalin fil wujudi, duk wata kamala ta duniya fallahu ahaqqu bihi, Allah ya fi cancantar wannan kamala, min gairi an yastalzima zalika naqsan bi wajhin, amma sharadi kar a samu naƙasa ta wannan kamalar ta wani fuska. Saboda haka yasa ba a danganta haihuwa ga Allah, saboda haihuwa akwai naƙasa, duk da cewar kamala ne, dan idan mutum baya haihuwa kaga naƙasa ce gare shi. Kamala ce ga ɗan adam, amma ba alkamalul mutlaq ba ne. Idan aka ce kamala ce ga ɗan adam, sai kafirai suka ce to Allah yana da ɗa, kaga kenan suna ganin an girmama Allah da aka danganta haihuwa gare shi. To sun manta cewa haihuwa kamala ce, amma ba al-mutlaq ba ce, saboda akwai na ƙasa a tare da ita. Me na ƙasar? Ai kafin a samu ɗan sai da aka yi jima'i. Me ya kawo jima'i? Sha'awa, sha'awar miji da mata. Sha'awa kuwa tana fin ƙarfin mutum. Idan ko aka ce za a danganta haihuwa ga Allah, kaga an danganta na ƙasa ga Allah, saboda kenan Allah ma yana da sha'awar jima'i, ashe akwai abin da ya fi ƙarfin Allah kenan. So shi yasa malamin yake cewa wannan kamalar da za a danganta ma Allah yastalzimu la yastalzimu zalika naqsan bi wajhi, a tabbatar wato ba a samu na ƙasa ba ta kowace gefe, ba a samu na ƙasa ba ta kowane gefe game da wannan kamala ɗin da aka danganta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To sai abu na ƙarshe a gurguje, wanda bayanan suna da tsayi ƙwarai. Na farko, dole ne ka tabbatar ma Allah abin da Allah ya tabbatar ma kansa, ka kore misalai ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine ma'anan laisa ka mislihi shay'un. Na biyu, baya hana a samu misali tsakanin Allah da halittu, shi yasa ya ce wa huwa sami'ul basir, Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Ai kaga dan adam yana ji, dan adam yana gani. Saboda ka kaga gani na dan adam ya zama misali game da gani na Allah, amma kuma ba daidai suke ba. Wannan shi ake cewa al-ishtiraku bainal khaliqi wal makhluqi. Akwai inda Allah da halitta, inda Allah da halittunsa suke tarayya. Wannan tarayyar ba ta shirka da kake tsammani ba ne, ba ta shirka da kake tsammani ba ne. Tarayya ce wanda babu makawa. In ka dubi bayanin Ibn Usaimin wanda ya kawo shi a cikin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallar 8 shafi na 90, sai aka ce ma Allah as-sami'u al-basiru, Allah mai ji, Allah mai gani. Dan adam ma kuma Allah ya kira shi sami'un, yana ji, basirun, yana gani. To kaga Allah yana ji yana gani, dan adam ma yana ji yana gani. Kaga akwai inda kenan suka yi tarayya ta wajen ji, Allah yana ji, halittarsa ma tana ji. Sai ya ce to amma ka'idar ita ce ba zai yiwu jin Allah da jin halitta su zama daidai ba, ba zai yiwu ganin Allah da ganin halitta su zama daidai ba. Amma an yadda Allah yana ji, halittu suna ji, Allah yana gani, halittu suna gani. Ya ce in baka yadda cewar akwai wannan tarayyar a tsakanin Allah da halitta ba, ya ce lakunta nafaita kullama yushtaraku fihi, fi kullama yashtariku fihi al-khaliq wal makhluq fi shay'in ma. Masalan, idan aka ce duk abin da ɗan adam yake da shi kar a danganta wannan abin ga Allah, sai Ibn Usaymin ya ce to ai muna cewa akwai ɗan adam, shine alwujudu, ɗan adam ya samu. Idan wannan alwujudu ɗin ka kore shi ga Allah, kaga kenan kana nuna cewar babu Allah.
Akwai mutum, akwai mahalicci. Yashtariku fi aslihi al-khaliq wal makhluq. Saboda haka idan aka ce samuwa, wannan samuwar ta tabbata ga Allah kuma ta tabbata ga dan adam. Shi yasa ka dana cewa alwujudu samuwa wajibi ne ga Allah, domin idan ka ɗauke samuwar to kamar kana musanta samuwar Allah ne tabaraka wa ta'ala. Yace haza nau'u ishtirakin wa nau'u tashabuhin. Wannan wani nau'i ne wanda yake Allah yake tabbatarwa, wato akwai abubuwan da Allah ya tabbatar da su kuma zaka samu mutane suna da shi, amma duk da haka ya ce farqun bainal wujudaini, wujudul khaliqi wajibun wa wujudul makhluqi mumkinun. Saboda haka duk abin da aka ce an tabbatar da shi ga Allah baya zama daidai da na Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce Allah yana ji, Allah yana gani, to ganin Allah da jin Allah ba irin na halittunsa ba ne. Allah ya ƙarfafa imanin mu, ya tabbatar da mu akan aqidar ƙwarai, ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.